Da daɗi wanda ya ga annabi, kullum ganin annabi sabo. Da daɗi jin annabi, kullum kuma faɗar annabi sabo. Kullum haka muke ji, mai ji na jin daɗi, mai faɗa na jin daɗi. Babu asara irin a ce a watsi, bacci za ka yi, zauna a yi ta faɗa sunan kawai kana jin daɗi, ya fi ma duk abin da za ka yi. Shi ta ko'ina daidai ne. Mai alola ya faɗa lada, mara alola ya faɗa lada, mai tsarki ya faɗa lada, mai janaba ya faɗa lada, watsakakke ya faɗa lada, mai maye ya faɗa lada. Annabin nitsatsu, annabin irinmu 'yan iska. Ko ya za a yi duk nutsuwar ka mun fi ka da annabin mu ne a gaba. Allah ya muku albarka da ni gaba ɗaya, ya haɗa mu da uban halitta da ni gaba ɗaya. Ku yi haƙuri, zuciya ce ta ƙi ta nutsu in fara. Dausayi ne na manzan Allah nan, kuma farfajiya ce ta faɗin annabi, shi kuma santar Allah ne, kuma madakatar annaba da manzanni ne, wanda kowa Allah yake neman sa ne, kowa neman manzan Allah yake, kowa. Wani ma yayi rawa balle ɗan makaɗi, wanda bai sanya annabin yake ba ma yayi rawa da annabi. Ina mu da muke ɗaliban annabi? Na gaya muku, mu fa duk mai son mu dan annabi ne, ba kuma da sababin da za a so mu don komai, ko don kuɗi in ka bi mu ka wahala. Annabi muke ba, kan ma ka wahala. Annabi kurum ake ba. Da saka muku da khairan. Bara mun zo mun tsaya a gabar da wata mata ta zo ta hura wuta, ta sa turaren wuta don ta yi wa Ka'aba ta yi kamshi. Wutan nan ta tashi ta babbake Ka'aba, har ginin Ka'aba duk ya tsatsage. Daga Ƙuraishu ta tashi ta ce a ruguje Ka'aba a sake gina ta. Lokacin gwarzon Ubangiji na shekara 35. Aka zo za a ruguje Ka'aba, kowa ya kasa. Sai aka ci Walidu ɗan Mugira shine jarumi, shine mai yawanci da baƙi, ya fara ya ɗaga dundurusu kamar diga, ina cewa ba na yi nufin wulaƙanta ba ne, Allah gyara zami. Lokacin da aka rubuta Ka'aba, akan harshashin ginin da Annabi Ibrahim ya gina ta, akai aka fara sabon gini. Abu Ɗalibi ina cikin wanda suke gini, Imamuna Abbasu ƙaninsa ina cikin masu ɗauko tubali, uban halitta ma yana ɗauko tubali. An gina ta gini mai tsayi na ran nan ne, sannan ne aka ɗaga ƙofar ta kai inda ba za a iya hawa ba sai da tsani. Aka yi mata sutura, aka ƙawata ta. Ana cikin ginin ne, bayan an gama, ƙabilu ake ta masifa akan ɗora Hajarul Aswad. Hajarul Aswad dutse ne da Annabi Adam ya sauko da shi daga gidan aljanna, yana ƙamshi fari kal da shi. Yawan taɓawa yau da gobe shine isa dutsen ya zama baƙiƙƙir. Sai ake da Hajarul Abyad ake kiransa, farin dutse. Amma saboda yawan taɓawa da zunubi isa yayi baƙi, sai ake kiransa Hajarul Aswadi, baƙin dutse. Aka rasa yadda za a yi, aka ci abin da za a yi, mu hukunta wanda ya fara shigowa ta ƙofar can, sai mu yi da hukuncinsa. Wanda ya fara shigowa kuwa Shine aminul umma, ko ka ce aminul lahi wal umma, amintaccen Allah da al'umma gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin suke cewa radina bi hukumihi fa huwa aminullah, mun yadda da hukuncinsa, wannan amintaccen Allah ne. Yaya ga abin da ya faru, sai cire gwadon jikinsa ishin faɗa, sai sa hannunsa mai albarka, sai ɗau dutsen sai ya ɗora shi a tsakiya, ce duk ƙabilu hudun kowa ya kama gindin gwada. Da ya kama gindin gwadan, sai da aka ɗau dutsen aka kai gindin Hajar al-Aswad inda yake, sai sa hannunsa mai girma ya ɗauka, ina sawa sai guda ta ɗauko, an haifi Sayyida Fatimatu Zahra'u radiyallahu ta'ala anha. An tuno nan muka tsaya bara. An haife ta ma'aiki na ɗan shekara 35 a duniya. Shekara 35, ma'ana shekararsa 10 da aure da Nana Khadija aka haifi Sayyida Fatimatu Zahra'u. Lofa Sayyida Nana Khadija ta haifi Sayyida Fatimatu Zahra'u, ita tana yar shekara 50, ita ce yar autatta, tana yar shekara 50 ta haife ta. Ta tashi a gidan wanda bayani ya gabata, ba kuma maimaita tarihin ta zami ba. Daga wannan lokaci ba a ma'aiki bai kuma haihuwa ba. Suna nan a gida yara su uku, da Sayyida Fatimatu Zahra'u da Zaidu bin Harisata da Imamuna Aliyu karramallahu wajahahu. Zan dawo kansu, amma sai can gaba tukun, sai mun zo kan imani zan dawo kansu. Don haka ma'aiki yana nan bayan shekara ɗaya, shekara 36, sai ma'aiki ya fara sanya yanke kar i zauna a gida. Yana zuwa ina bautar Allah. Akwai wani dutse da ake ce masa Jabalun Nur. Dutsen tsakaninsa da jikin Ka'aba, tsakaninsa da gidan manzon Allah mul 3. Can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tafiya. Hawan da wahala a yanzu ma da aka yi matattakala, an samu faɗi guda biyu. Idan manzon Allah ya je, sai dutsen ya lankwashe ƙasa, sai annabi ya hau ya shiga inda ike, sai dutsen ya tashi ya koma inda ike. Wani ƙauli an ce hawa ike yi, Allahu wa rasuluhu a'lam. A'a, dutse ya lankwashe kuwa wani ɗa ya hau? Yace afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ba ga inda Allah ya raƙumi zororo, in za ka hau ya yake? Sai ya risina, in ka hau fa sai ya miƙe. Allah ba zai haka akan Muhammadin Rasulullahi ba? Fiye da wannan ma zai iya yi. Da haka ina zaune a nan, Sayyidina Ali suna kai masa abinci, har ya ɗan fari yara suka fara tasawa, Zaidu bin Hasda shi yake kaiwa, sai zamana da shi da Sayyida da Sayyidina Ali suna kaiwa, har da Sayyida Fatima ana zuwa a kai masa abinci a can. Wata rana matarsa Nana Khadija takan tashi daga inda take, daga gida, ta tafi ta hau har kan Jabalun Nur, har kan wannan tsayin, ta je wajen manzon Allah. Tana son manzon Allah. Zan zo gabar zan magana. Tana son annabi da kyau. Sayyidatu nisa'il alam kenan, shugaban matan duniya har na lahira, babar Sayyida Fatimatu, farkon imani, matar manzon Allah. Dukiyarta ce annabi ya fara amfani da ita, da ita annabi ya fara haɗa zuriya. Ta riga kowa imani, daga annabi sai ke. Ga korun wani ɗa daga annabi sai ke. Ko biyu ne musulmai tak a duniya, kowa ya biyo rako ku yi. Matar manzan Allah, uwar gidan Rasulillah, uwar gida shigifar mata.
Haka aka tafi, takan je wajen manzon Allah yana kwana 3, yayi kwana 7, har yakan kai kwana 10, har ma yakan haura haka. Yakan riki guzurinsa sai ya tafi kogon Hira yana zaune har ya kai shekara 27 da 8. Daga 8 ne kuma sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya sai bishiyu su ringa assalamu alaika ya Rasulallah. In ya juya sai ya ga bishiya ce take sallama. Wani zubin sai ji duwatsu suna faɗin assalamu alaika ya Rasulallah. Wannan lokacin shekara 38. Daga nan ne kuma ke tawata watiratu dubushira, sai dabbobin dawa suka dinga kewayawa da bushara tsakaninsu, an kadu wulidal Mustafa wa hanna hana'u. Lalle an haifi manzon Allah, farin ciki ya in'inta. A farin wannan sai suka dinga kewaya da bushara, an kaduka rubal da isa fa haqqal istisna'u. Mu togata kanmu ga barin kowa, an kusa aiko annabin ƙarshen zamani. Lokacin bokaye suka fara maganganu, zuwan fa mai gidan ya kusa, lalle mu tattara kayan tarkacenmu.